Yanzu ke idan kin gan shi da wata a cikin mota, kawai sai ki ce za ki yo yaji ki taho gida? Allah ya kiyaye da baki taho ba. Ai kin san halin mahaifinki sarai. In ban da rashin hankali, kika sani ko wajen aikinsu ɗaya? Gaba ɗaya fa maza fa haka halinsu yake fa.
Yanzu mama, duk hujjojin da na baki ba su gamsar da ke ba?
Ba su gamsar da ni ba. Saboda inda ba a haƙuri, ni kaina da ban kawo yanzu ba a gidan mahaifinku. Kina kallo mahaifinku ya auro 'yar ciki na ya min kishiya da ita. Da ba a haƙuri da na kai yanzu? To ki nutsu. Ki nutsu. Yanzu da kin fusata shi ya sake ki kika taho gida? To me za a kira ki? Kin ga ita kuma sai ya auro ta ya kawo ta ko? Ke kuma kin fita, kin fita. Ita kuma ta shigo gida. Me za a kira ki? A zamanin nan na yanzu.
Miki baya ba.
Na ki haƙuri, ba fa laifi na ba ne fa. Tun kan a fara abin nan, tun kan abin nan ya tsamari. Na ga wa ya Isle damun da kuɗi na. Ya za a yi gidan da na saka kuɗi a ciki aka gina, ya ce zai ɗauko mace ya kawo ta cikin gidan, ko ma ba hannun da ta zauna a shagona ba. Kowace irin mace ce, bai kamata ya ɗauko ta don cin fuska ya kawo ta cikin gidan nan ba. Ballantana kuma yarinyar ta zauna a shagona. Na gaya masa wallahi ya damun da kuɗi na. Ni in ya fasa auren fa zan iya ma haƙura da kuɗi in yafe masa.
A'a, ba za a yi haka ba, hakkin ki ne, rance ne tsakanin ku, ba kyauta kika bashi ba. Yanzu shikenan, yanzu kuma idan Allah ya kore miki sai ka aski ka gina gida da komai da filin da komai naki ne kika gina da miji. Ya ce ya roki alfarma ya kawo ta aji, ashe ba za su ci wannan arzikin ba. Kina da cikin masu mata masu yi wa mazajen su gori, wallahi tun wuri ki ƙoƙari ki je ki janye abin da a kotu. Kin gani?
Ni bai na. Gaskiya ba za a kawo ta da kuɗin na.
To ai shi.
Salamu alaikum.
Ƙwarai. Ah, zo, zo, ina za ka? Za ka koma baya mara kunya?
Abu zan ɗauka a mota ne.
Duk abin da ka manta ka bar shi, zo nan ka zauna.
Ina? Fulani. Sakatariya.
Ba shakka. Ga sakatariya, ga sakatare. Mu kuma da mu nan mu ne sakarkaru. Kai sai. Wannan abin kunya da me ya kama? Wannan shashanci da iskanci da me ya kama? Sule, yaushe ka zama shashashe, ka zama mutumin da ba shi da tarbiya? Ni na san ka da tarbiya. Yaushe ka iskance? Yaushe ka zama ka? Wannan ai shashanci ne. Ka rasa abin da za ka yi a duniya sai dai ka zo ka kama gida ka kawo ma yarinyar 'yar mutane ka zo ka ajiye ka killace, kai kenan kake sintiri a gurinta. Ko kunyan mutan unguwa baka ji, sai ka ce ba dan musulmi ba. Kuma baka tashi da wannan tarbiyyar ba, dan a gidan ubanka ba haka kaga ana yi ba, ka tashi ka gama mu huɗu haka muka zauna. Babanka bai koyi shashanci ba, bai iya shi ba, kuma bai ba a taɓa mai wannan kallon ba. Sai kai.
To me abin jin haushi?
Mijinki zai ƙara aure, zai auri wata, ai dole zaki ji ba daɗi.
To banda abinka, ai ka daɗe dai min kishiya. Kawai bambancin ne shine da zaman daduro kuke yi, yanzu ne za ku yi zaman sunna. Me abin tada hankali? Da can ma da kuka yi zaman daduron ku ban tada hankali ne hayaniya ba, sai yanzu za ku yi zaman sunna? Kana so in ja da maganar Ubangiji ne? To ba ni ba.
Fulani, me kawo duk waɗannan maganganu? Ni fa na yi maganan nan ne saboda a ɗan nuna min ana so na, ni ma a ɗan yi kishi na ko da daidai misƙala zarratin ne. Amma daga ɗauko wannan magana kuma sai ki ɗebo baƙaƙen maganganu ki riga tura min shi. Ni ai ban ɗauki wannan maganan zai jawo mu riga faɗa juna mu baƙaƙen maganganu ba. Kin ga ki haƙuri. Allah ya huci zuciyarki, ni na ɗauko magana, ni na tsokano ki, ki yi haƙuri.
Ka san fa me yasa na damu, ka yi kyau da yawa.
Masoya dai wannan bikin da kin sani, kin ga katin ɗaurin auren nan, kin ga katin dina, kin ga duk wani kati na ɗaurin auren nan, kuma mutumin nan har gidan ne ya kamun katin nan. Eh, to kin ga me wani abin tashin hankali a ciki saboda Allah in ba rigima ba?
Ka san fa haka mun kwanakin baya kace mun mitin zaka ce, daga mitin ka tafi zance, ni fa yanzu ya ko masallaci kace mun ka tafi. Zan dai ji ne kawai.
Dan so ɗaya dai na ce zan tafi mitin, kin kama ni da laifin zance na je, shikenan kuma ba zai wuce ba.
Okay, to shikenan.
Amma iya ɗaurin aure zaka je, banda kai amarya ko?
Kamar yaya? Ina cikin abokanansa na kusa-kusa fa, wadda a schedule ɗin watakila zan yi wa'annan abubuwa.
Kamar yaya?
Banda munafurci.
Wai menene na munafunci?
Za ta daina zuwa gidana ita ma ai soye ba. Ba aikin ta ba kenan ta zo, ni za ta zo ta bugi ciki na, ta zo ta faɗa miki abu saboda ku haɗu ku je ku yi munafurci tare.
Ba zo ba za mu yi waya, ai ba munafunci bane ba. Budurwarka tana TikTok, na ɗauka na ɗora, to menene laifi a ciki?
Allah ya bada sa'a.
Ko ka jawo shi saboda na ɗora ta?
Ki tanaji abin da zaki je ki faɗa wa Allah na yaɗa barna da kika yi.
Ni ban yaɗa barna ba, ni ban yaɗa barna ba. Wai wani wai yaji, kuɗaɗen ci babu. Suleiman bane ba. Gaba ɗaya na auna na ga aikin ba shi da amfani, motsi kaɗan sai ya ce zai ƙaro aure. Kuma matsalarsa guda ɗaya ce, bana ba shi kula, bana tsaya mai girki, abubuwa da yawa bana yi.
Namiji ko Humaira? Namiji. To bari in gaya miki, ɗan kuɗin da kika tara na business ɗin, tare za ku cinye da shi, sai kun gama cinyewa kuma ya kore ki. To bari in gaya miki, kakki kuskura, kakki kuskura ko da wasa ki sake kira na a waya ki ce in nema miki aiki. Kina ji na ko?
Mummy, ki haƙuri, ba fa laifin Suleiman bane ba. Ba za ki gane ba Mummy. Gaba ɗaya bana ba shi time ɗin da ya kamata, girki bana yi masa. Kullum ƙorafinsa kenan. Da na taɓa shi sai ya ce zai ƙara aure, kuma daidai na san gaba ɗaya rashin kula da nake ba shi ne matsalarsa. Aikin nan fa ana yin shi ne fa for security, kuma daidai gwargwado Suleiman bai rage ni da komai ba. Dan abin da na tara sai min tsina sai in amfani da shi in fara business. Amma ba kya son in zauna haka ne, amma dan Allah a bar magana aikin nan.
Haka kika ce Humaira? To bari in gaya miki, darajar ƴa mace shine wannan aikin da kuɗi. Idan kina da kuɗi, kin fi ƙarfin wulaƙanci a gurin namiji. Duk wannan barazanar da yake miki, in dai kina da kuɗi a hannu, to wallahi kin fi ƙarfin duk abin da zai gaya miki. Amma in kika aje wannan aikin, na daɗa gaya miki, kina ji na? Kar ki kuskura, ko da wasa, kar ki kuskura ki sake kira na ki ce in taimaka in nema miki aiki. Kina ji na ko?
Mummy, dan Allah ki dinga yi wa Suleiman kyakkyawan zato, kin fa san ba zai taɓa korana daga gidan shi ba. Dan Allah a ban maganar business ɗin nan, ki bani kawai in kula da yaro na, in kula da gidana. Kawai a bar zancen dan Allah.
Eh, dai na gaya miki, na gaya miki. Kar ki kuskura, ko da wasa ki sake ɗaukan waya ki kira ni ki ce in taimaka miki in nema miki aiki. Kar ki kuskura. Kina ji na ko? To.
Kai! Karamin dan shaye-shaye, karamin dan iska. Kai ka isa ka zo ka tare ni? Kai ka isa ka hana ni in shiga gidan mijina? Har akwai wanda ya isa hana in shiga gidan mijina? Baka san wace ce ni ba wallahi, baka isa ba.
A ya ayyuhan nisa'u, ina kuka baro amaryar taku?
Ga ta nan. Zan faffarɗa ka a nan gurin. Bayan gurin wuce shiga ɗakin mijina ɗan rena hankali.
A ina fata wannan ya zama wato ainihin izina a gare ka. Ka fahimce ni ai?
Da Allah ka ƙyale ni, ba ruwanka da ni. Ba ni da Allah.
Jibril, akwai matsala. Ka duba ka ga wato ainihin waɗannan gunduma gunduman mataye yanda suka tsaya a gabanka. Suna yi maka wato ainihin barazana. Ba fa zan iya koma cikin gidan nan ba.
Na za ka je ya Islam?
Yanda ya saba fita da daddare, ni ma fita zan yi.
Ya Islam, ni da kuma wa za ka bari a gida?
Ni wato ainihin zan fita. Salamu alaikum.
Ya Islam!
Zan yi ba fa. Fita zan yi.
Ya Jibril. Mu je mu haura sama. Ka ji su ko? Ka gan su?
Ni wallahi hankali na ma ɗaya, kada na je asawanya ta gudan nan ta sa ma ta mutu. Dan
Sai yasa na ce ai mu je mu sako da ita.
Ai ni fita zan ba na gobe.
Na kwana matata.
Na kwana. Ni gaskiya wallahi baka mun daidai abin da kake mun, baka jin tausayi na ko kaɗan wallahi. Ya za a tashi gida babu ruwa, yanzu da mai mutum zai yi amfani a gidan nan?
Na gode da breakfast da kika bayar.
A'a, me kake nufi da haka ɗin? Jiya da na fita ban baka abinci ba, kuma yau ɗin ma dai ai zan yi maka kafin in fita. Kawai sai ka zo ka kama shan ka ci min wani ka gode da breakfast ɗin da na yi maka.
Yanzu kin tashi da safe, babu ina kwana, babu ya na tashi, baki bani breakfast ba, amma kin haushi yi min bala'i aka, saboda kawai na manta ban daga ruwa ba, wadda daga ruwan nan ke kika saba yi ba ni ba. Saboda Allah yanzu da nayi magana sai ki ce min ba na san aikin ki ne, shi yasa nake waye kullun haka ki.
Bai zama laifi ba, amma dan Allah ka dinga jin tausayi na. Ya ba tausayi a tsakaninmu, babu taimaka, gaba ɗaya duk ka canja hali wallahi, kawai saboda na fara aikin nan.
Ya za a tashi babu ruwa a gida? To ni yanzu ya zan yi?
Yanzu da babu ruwa, ki ɗauki bokiti man ki je nan cikin dam ɗinmu, reservoir mu, ki ɗebo ruwa mana. Amma me na zuwa ki ta yi min faɗa?
Gaskiya hakan ba daidai ba ne wallahi, kawai ka daina irin haka. Me dan ka ɗaga ruwa, me a ciki? Komai kai sai dai ni in yi, komai sai dai ni in yi. Haba.